Amurka ta soki aƙidar gurguzu a bikin cikarta shekaru 250 da samun 'yancin kai. Iran ta fara zaman makoki gabanin binne Ayatollah Khamenei. Masu ikirarin jihadi da mayaƙan wato buzaye sun kai hari kuma sabbin hare-hare a ƙasar Mali. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi ga 'yan ƙasar akan abin da ya bayyana da aƙidar gurguzu a Amurka. Yana mai cewa ƙasar ƙasa ce da aka gina ta bisa dogaro ga Allah. A jawabin da ya gabatar a bikin cikar Amurka shekaru 250 da kafuwa a dutsen Mount Rushmore da ke a jihar South Dakota, Shugaba Trump ya ce mutane na da zaɓi tsakanin zama masu kishin ƙasa ko kuma masu bin aƙidar gurguzu. A baya-bayan nan dai shugaba Donald Trump ɗin ya riƙa yin amfani da kalmar gurguzun wajen sukar abokan adawarsa da ma manufofin da yake kai. Ya kuma ce haƙoƙin 'yan Amurka Allah ne ya ba su, don haka bai kamata a tauye musu su ba. Har yau dai shugaban na Amurka ya bayyana cewa babu wata ƙasar da ta amfani duniya sama da ƙasar ta Amurka. Dubban mutane sun taru a birnin Tehran na ƙasar Iran domin yi wa jagoran addini na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei bankwana. Ayatollah Khamenei dai ya rasu ne sakamakon harin sama da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar farko ta yaƙin da aka fara a ranar 28 ga watan Fabrairu. An fara gudanar da jana'izarsa ne a yau, kuma ana sa ran za ta ɗauki kwanaki 6 ana yi. Za a je gawarsa a bainar jama'a a Tehran, babban birnin ƙasar, har zuwa ranar Litinin da ke tafi, kafin a kai shi wato a kai ta birnin Qom, daga nan kuma a kai ta ƙasar Iraki, sannan a binne shi a garinsa na haihuwa wato Mashhad a ranar Alhamis. Masu makoki da dama sun fito ɗauke da jajayen tutoci a Iran ɗin, matsayin wata alama ta kira na ɗaukar fansa. Hukumomi sun ce za su rufe sararin samaniyar Iran ɗin da ma wasu manyan tituna a biranen da za a gudanar da jana'izar saboda dalilai na tsaro. To ana shan labaran duniyar ne da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Daban-dabatan bakin haure na ci gaba da barin ƙasar Afirka ta Kudu sakamakon yaƙin neman korar baƙi ba bisa ƙa'ida ba. Da dama daga cikin baƙin da sun taru ne akan iyakar Zimbabwe domin yin rajista da kuma kammala shirye-shiryen komawa ƙasashen su na asali. Hukumar kula da iyakokin Afirka ta Kudu dai ta ce tun daga ranar 7 ga watan jiya ta mai da baƙi fiye da 35,000 daga ƙasar. Kuma gudanar da zanga-zangar adawa da baƙin haure a ƙasar, wadda ta yi sanadin mutuwar aƙalla mutum huɗu, ciki har da wasu 'yan ƙasashen Mozambique da wato Habasha da ma 'yan ƙasar Malawi. To sai dai ma'aikatar shari'a a Afirka ta Kudun ta jaddada cewa gwamnati ita ce kaɗai ke da ikon aiwatar da dokokin shige da fice, tare da yin alkawarin kare dukkanin mazauna ƙasar, ciki kuwa har da baƙin, daga barazana da cin zarafi. Ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da buzaye masu neman ɓallewa a Mali sun kai wasu sabbin hare-hare a wasu sassan ƙasar a yau Asabar, inda suka afka biranen Gao da Anefis da Sevare, da kuma wani gidan yari da ke a yankin Kaneroba. Mai magana da yawun ƙungiyar Azawad Liberation Front, Muhammad Elmau Ramadan, ya ce mayakansu sun kai hari birnin Anefis da ke yankin Kidal da safiyar yau. Sojojin gwamnati a Malin da dakarun ƙasar Rasha dai sun kasance a yankin tun bayan hare-haren watan Afrilu, a lokacin da ƙungiyar FLA tare da reshen Alka'ida na yankin suka ƙwace iko da birnin Kidal. A birnin Gao kuwa, rahotanni sun ce an ji ƙara harbe-harbe da dugudan wuta a kan sansanonin soji.
Amma dai ba a kai ga tantance kowace ƙungiya ce ta kai harin ba. Gwamnati a Mali dai bata kai ga fitar da wata sanarwa akan wannan al'amari na wannan Asabar ba. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye, farawa da harkokin tattalin arziki daga Abuja.
DW ciniki da masana'antu.
Samfurin motocin haya na Uber, Bolt da ma InDrive, waɗanda dukkaninsu motocin tasi ne na zamani, domin kuwa ana amfani da manhaja ne domin ma'amala tsakanin mai buƙata da kuma direbobin da ke tuka irin waɗannan motoci. Shin yaya wannan al'amari yake ne, kuma wace gudunmawa yake bayarwa ga tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi? Wannan ne batun da za mu duba a shirin na wannan makon. Uwais Abubakar Idris ne ke gabatar da shirin na wannan makon.
Cikin zamani na. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Jota Bela ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
A shekarar ta 2014 ne dai Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya da suke amfani da tsarin tasi na zamani ta amfani da manhaja ta wayar salula irin na Uber da Bolt. Bayan ƙaddamar da shi a birnin Legas, abin da ya sanya ƙasar zama ta huɗu a Afirka da ke amfani da wannan samfurin tasi na zamani a wancan lokaci. Direbobin da suka shiga shirin ya buɗa musu wata kafa ta musamman na samar da ayyukan yi da ma ƙarin samun kuɗin shiga a aljihunsu. Malam Tanko Abubakar yana da ilimin boko mai zurfi, amma ya shiga aikin tuƙi a wannan tsari.
Ni driver ne da nike Uber da kuma Bolt da InDrive. Magana gaskiya, in ɗauka cewa ni ma ina ko karatun ma da na yi zai amfane ni ta wannan ɓangaren ba. Saboda a wani harkar Uber da Bolt da InDrive duka a harka ce ta ilimi. Na farko dai za ga inda fasinja yake da inda za ya da kuma nawa zai biya ka. Ni kaina in ne magana akan kaina, ta canza rayuwata saboda na samu dubban alkhairai ta wannan hanyar aiki da Bolt. So muna da waɗanda da yawa sanadiyar wannan aiki da suke na tuƙi ta hanyar Bolt da InDrive da Uber sun samu taimako daga dubban mutane wanda babu adadi, wanda ina ɗaya daga cikin mutanen da na taɓa samun taimako daga mutane daban-daban. Sun zo da tsari na musamman saboda sun sama wa dubban matasa ayyukan yi. So da yawa zaka ga mutane sun akwai mutane da yawa wasu ma ayyukan su ma suka aje saboda abin da suke samu bai kai abin da suke samu a harkar kamfanonuwan nan ba. Sun taimaki direbobi da fasinjoji saboda da in ka duba kamar ni a nan Abuja nake aiki, za ga Abuja da in kana da mota za ka je ka sha mai gidan mai, kai ta bi kan titi kana ta danna hon kana neman fasinja. Shi ma fasinja yana gidan shi sai ya fito kan titi ya tsaida ka ya ce maka wuri kaza za ni, nawa za ka kai ni, kai ka ce kaza, shi ya ce kaza.
Harka dai ta bunƙasa inda ta tashi daga motoci har zuwa babura da ke kara kaina domin kai saƙonni a biranen Najeriya, musamman Legas da Abuja da Port Harcourt. Alƙaluma daga ofishin tattara bayanai na Najeriya sun nuna cewa mutane 1,750,000 ne ke amfana da manhajar Bolt a ƙasar. Malam Ashir Muhammad Gwaram ma'aikaci ne da ke haɗa aikin albashi da sana'ar tasi ta Bolt a Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya.
Idan na tashi daga aiki nakan zagaya a da kafin ita Bolt ɗin da Uber ta zo. Nakan zagaya ina fim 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 fim. To abun wani sa'in sai ka zagaye unguwa gaba ɗaya ma baka samu fasinja ba. To shi yasa da wannan harka ta Bolt da Uber ta fito, wannan tsari, sai na yi ƙoƙari na rijista da su, saboda su kana tsaye ƙofar gidanka ma za a kira ka a baka fasinja. Gaskiya wannan tsarin ya fi wancan sau 100,000, saboda wannan kan aiki dai sai dai ka gaji ko da ba riba, sai dai ka gaji.
In na fita daga kaman ƙarfe 6 na yamma zuwa 11 dare zuwa 12 dare, akalla ƙasar in na jujjuya bayan na biya su kuɗin su zan iya tsira da 10,000 a da kenan lokacin da ba tsadar mai sosai.
Samar da ayyukan yi ta hanyar amfani da manhajar tasi ta Bolt da Uber na tafe ne da bunƙasa tattalin arziki na direbobin da ma samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci, musamman a matakin jihohi. Amma in an auna, menene mizanin gudunmuwar da suke bayarwa a fannin tattalin arziki da ci gaban ƙasa? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya.
Yawan kuɗi wanda ake ganin an samu a shekara ta 2025 ya kai dalar Amurka miliyan 303, wato kwatankwacin naira biliyan 450 kenan a darajar naira. Haka aka samu a wannan sana'a a cikin Najeriya. To kuma an yi kiyasin cewa nan da shekara ta 2029, wato kimanin shekaru 3 kenan na masu zuwa, ana iya samun dalar Amurka miliyan 477, wanda yake daidai da naira biliyan 715, kuɗin da ya ninninka haka. Saboda haka wannan tsari ne sosai wanda yake taimakon tattalin arziki. Kaga akasarin ma'aikatan Bolt nan da Uber suna da, zaka gansu wasu ma masu digiri ne, sun yi karatu, masu masters digiri, wani ma ma'aikaci ne na gwamnati. Albashinsa bai ishe shi ba ya yi hidimomin gidansa, saboda haka zai ɗauki motar ya mata rajista da yake hawa da suna yana ɗan taɓa Bolt ɗin, in ya tashi aiki ya je ɗan rinƙa yi, yana ɗan samun ƙarin na cefane da sauran kayayyakin biyan bukatu na yau da kullum.
To baya ga bunƙasa tattalin arziki na direbobi da samar da kuɗaɗen shiga, wannan tsari ya samar da sauƙi ga masu amfani da tasi na zamani. Hawa'u Laila Barkindo na cikin masu amfani da wannan tsari.
Da farko Uber da yana ma amfani sosai gaskiya, saboda wannan ma zamanin da muke ciki duk muna son abu mai sauƙi da kuma sauri. Amma kana zaune a comfort zone ɗinka, za ka iya order ɗin Uber, ride ɗinka zai yi arriving a ƙofar gida ya ɗauke ka kuma ya kai ka inda kake so, kuma suna bin dokokin hanya gaskiya. Shi ma akwai tsaro, fasinja ma yana da alhakin ya duba, inda duk da wannan zamanin akwai bara gurbi, to kana da alhakin kai ma ka duba kafin ka shiga.
To sai dai kamar kowace sana'a, tsarin tasi na amfani da manhaja, musamman bayan fuskantar tsadar man fetur a cikin Najeriya. Malam Tanko Abubakar direba ne da ke amfani da wannan tsarin.
Na faka mota na tsawon wata 2 sakamakon rashin samu da muke yi a dangane da harkar da muke yi, saboda tsadan mai da aka samu da kuma su kamfanoni na waɗannan application da muke amfani da su, mun ta masu complain akan su ƙara kuɗi saboda muna fuskantar rashin samun wani abu. To amma sun ƙi amincewa su ƙara. Wannan dalilin ya sanya da yawan mu direbobi mun faka motocinmu saboda aikin ba zai yi ba, saboda gaskiya babu riba. Ya kasance wajen 35% suke caji, kashi 35 cikin 100, wanda in ka auna za ka ga cewa idan suka baka fasinja misali na 3,500, za ka ga abin da zai zama naka bai wuce 2,400 ko 2,500 ba. 1,000 zai zama nasu ne ko 1,000 da wani abu.
Tun dai an samu ɓullar wasu sabbin manhajoji da ake amfani da su wajen samar da sufuri na tasi a cikin biranen Najeriya. Waɗannan sun haɗa da InDrive, Lagride, Reader da dai sauransu. Mafi yawan waɗannan dai na cikin Najeriya ne. Ko wannan ya sauya yadda lamarin yake? Malam Zubairu Abubakar direban tasi ne da ke amfani da wannan manhaja a aikin da yake yi a Abuja.
Bambancin Bolt da InDrive yana da yawa sosai. Duk 1,000 suna da naira 250. Shi kuma wannan duk 1,000 suna da naira 100. InDrive kenan duk 1,000 suna da naira 100. Shi kuma Bolt duk 1,000 suna da 250. InDrive kuma sun fi ba da fasinja sosai, dan fasinjan su turo za su turo maka fasinja 10 ma lokaci guda, sai wanda ka zaɓa za ka ɗauka. To amma in ka je wurin fasinjan za ku yi ciniki, in ka ga kuɗin ya yi maka kaɗan, dole cinikin zai canza. Za ka tambaye shi, gaskiya wannan wurin da za mu je kuɗin ya yi kaɗan, kaza za ka ba da sai mu tafi. To wanda amma kana faɗi mashi dama ya san eh wurin nan ya fi haka, kana faɗi mashi kawai zai ce mu je. Shi kuma Bolt kana zuwa kawai ɗauka za ka yi.
Kenan shirin ya kammala cif-cif, sai dai wani makon za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Murdin abokan aiki na a sashen Hausa na Deutsche Welle, Uwais Abubakar Idris ke cewa a zama lafiya.
Dan suke da riba cikin zamani na.
A rahotonmu na musamman kan batun tattalin arziki, a yau mun yada zango a kewayen babbar kasuwar Dole da ke a birnin Damagaram jamhuriyar Nijar, inda irin wannan lokaci da ke zaman kakar mangoro, hada-hadarsa ke ci gaba da ƙara kankama a kasuwannin birni da na karkara, inda bayan mangoron da ake kira ɗan maraɗi, akwai samfarin mai siminti kan zuwa ɗan ƙasa ko kan biri da Malam Bahaushe ke ma taken ɗan zigege, dukkan na a jerin kalaluwan da ke cin kasuwa a wannan lokaci.
Mangwaro yanzu ga nan kwali ne abin da ake saida mana shi wajen jika 40. Da madaidaita da manya haka ake ilga mangwaro.
Hada-hadar mangwaron da yana ci gaba da ƙara kankama, inda a yayin da na yada zango a rumfunan manya-manyan kwastomomin mangwaron, na ci karo da wata matashiya wacce ta fara da gabatar da sunanta.
Ni sunana Zainab Idris, ina ɗaya daga cikin masu kasuwancin mangwaro da nan kwali ne abin da ake saida mana shi jika 40. Kwali guda kuma ƙwarya ana ilga mana shi a jika 50 ɗari. Ba tare da an yi ba zaɓe da madaidaita da manya haka ake ilga mangwaro. Gaskiya kasuwa alhamdulillah, saboda a yanzu masu sayan namu wanda muke muna iya ɗaukan mangwaro daga nan zuwa cikin kasuwa zuwa har wajen tasha muna tallar shi. Amma sai dai kowace shekara da yanayin yanayi. Bara gaskiya kaya mun gode ma Allah kan ka ɗauka ka saida. Kuma wannan kayan yanzu sai a hankali cika biya ne ake ba mu sai mun saida. Duk wanda kaga yana legim ana ba shi ne ya saida sannan ya kawo. Gaskiya ana samu falila alhamdu mun gode ma Allah. Gaskiya muna da abokan ciniki iri-iri. 'Yan kasuwa, kwamisariya babba, akwai banki duka muna kai musu kaya.
Abubakar Jibo na ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mangwaron, bambancin hawan farashin ya tsokaci a kai.
Da ana saida shi 45 ya koma 50 60 ƙwarya shi gashi nan dai, amma ba kaman yada ba. Masu siyan shi mahi yawa masu shaguna shaguna ne zuwa wurin wasu gurbin alazai alazai haka nan masu dan abin hannunsu sai ma ƙoƙari ne tunda wani bai isa bai siye shi tunda guda ya yi kuɗin kilo na shinkafa. Dan maraɗi iya da muhimmanci ne, gashi babba gashi da daɗi.
Malam Ibrahim na daga cikin 'yan kasuwar legim da suka kwashe tsawon shekaru a wannan haraka, wanda a yanzu suke ƙoƙarin fitar da mangwaron zuwa wasu yankuna na jihohi, ga kuma abin da suke cewa.
Da ka san na Nigeria muke zuwa muna kawowa. To yanzu na Nigeria ya fara zuwa ƙarshe, na Maraɗi ne zuwa nan duka.
Me ya kawo wannan rububin alaji?
Saboda farin jini ne gare shi kuma son shi ake. In ka sha shi so ɗaya gobe komowa za ka kira shi. Yanzu wannan gaba ɗaya ma na Arlit ma za ka yi shi.
Sunana Muhammadu, ana kira na da Dangote. A da hadan mangwaro dai alhamdulillah mun saye shi gashi na yanzu Allah da za mu yi arewa da shi, za mu yi daga Arlit ma yanzu ni yanzu ci barkata ne da shi. Yau idan muka fita insha Allah gobe in Allah ya kai mu muna Arlit. Jibi washe gari insha Allah na dora shi a mota mun shiga Hilux. Da hadan mangwaro alhamdulillah a cikin kwali ake kawo shi. Kaga daga nan ma yanzu idan ya zo mu da ke akan tafiya muke saboda mu isa da shi yanda jama'a za su same shi lafiya kalau. Wanda aka ga ya dan fara dan nuna to za mu cire shi mu bar muku anan ku shanye. Kuma sai mu ɗau namu mu ƙara gaba da shi kafin lokacin da za mu je in Allah da mu ma ya zo da daidai namu sha.
A yayin da masu kasuwancin mangwaron samfarin ɗan maraɗi suka yaba da tafiyar kasuwancin, ga waɗannan 'yan kasuwar, kasuwar sai hamdala.
Buniya Mala Ali.
Wannan mangwaro da ke gaban ka mi sunan shi?
Indiya muke ce mi.
Daga ina kuka yi samun shi?
Benue. Kwanan baya dai kasuwar ta tahiya, yanzu kasuwar sama sama ce saboda Allah. Muna ilgawa ƙwarya kuma akwai 'yan mata masu zawa su zaɓa, su ma dai mu ɗan rage dai mu saida musu akan sari ƙwarya shi muna saida ta jika 20 ɗari. A kwanakin baya kasuwar ta tahiya, a yanzu saboda Allah zama ya yi yawa.
Ni Sani Adamu suna. Kasuwa mun gode wa Allah alhamdulillah bakin gwargwado muna yi. Tanik bakin burji da saurakin su duka wallahi muna da kwastomomi ranka daɗe. Akwai Indiya, akwai kuma bita wadda muke kawo ta daga can Benue, akwai namu kuma na nan dan Maradi.
Ko baya ga maza da ke kasuwancin mangwaron zuwa kasuwannin jihohi, ga malama Zula da ke kasuwancin mangwaron a cikin gari duk inda jaka ta faɗi rataya.
Mangwaro abinda muka saida muka samu kadago el 10 Allah mata albarka. Tun ina el hikkin nan nake mangwaro. Abinci na ne wannan, na iya sai da manya na iya sai da ƙanana. Mun gode ma Allah tunda dai baka rasa ba na shinkafa ka na ɗan ruwan ka na saye na sabulin kashi muke nema ɗana.
Daga ƙananan 'yan kasuwar mangwaron kan zuwa masayan da ke buƙatar kai gegen yau da kullum. Ra'ayoyinsu suka bayyana game da hada-hadar mangwaron a irin wannan lokaci.
Sunana Marwan Ɗanɓaci, tafiya ce ta kawo nan Zandar kuma sai na ce ya kamata in yi zigege na mangaro in kai ma iyalai da ke gida wanda sun san an taho bulaguro, ke dan bulaguro ya koma da wani abu a hannu. Iya kuɗin ka iya shagalin ka ne kasuwa. Manyan gaskiya na gani manyan ne ka kama jikinka.
Sunana Alhaji Hassanu Barangawa. Eh, yanzu ya fara tsada ba, amma kuma hallo babu shi bani mangoro. Mu ka san shi wannan ya yi kowanne zaki.
Sunana Sabiu.
Raƙumi nawa ka samu?
16.
Mun saya jika 3, muna sai da jika 3.5, jika 4.5.
Gaskiya manyan zai fi daɗin sha. Za ka ji gagge ka baya.